A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ƙara yi wa fatan alkhairi da ƙara kasancewa a wannan lokaci. Insha Allahu, kamar yadda muka saba, cikin ikon Allah subhanahu wataala muna kawo shirye-shirye abin da suka shafi addu'o'i da sauran wasu muhimman falaloli na ranakun a musulunci. Insha Allah yau ma mun zo da bayanin sunnoni da laduban ranar Idi kusan guda 12 da ya kamata musulmi ya yi la'akari da su ko ya aikata su insha Allah. Dukan wanda ya saki waɗannan abubuwa bai aikata su ba a ranar sallar Idi, to lallai zai kasance ba cikin masu fifikon lada a bisa lamarin, amma Allah subhanahu wataala shine mafi sani a bisa wannan. Abin da ya kamata kowa ya sani shine akan sallar Idi, sunnonin nan guda 12 za mu yi bayanin su yayin da mahajjata, ma'ana yayin da mahajjata suka kammala hawan dutsen Arfa a yau Juma'a 9 ga watan Zulhijja 1443. Musulmai a faɗin duniya za su yi shagalin sallar Idi gobe Asabar 10 ga watan Zulhijja, wanda ya daidai da 9 ga watan Julai, ma'ana 2022, watan bakwai kenan. To insha Allahu wannan gidan TV na Al-Ilm Hisab TV ya kawo muku wasu sunnoni da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin shirye-shiryen zuwan sallar Idi gobe idan Allah ya kai mu. Insha Allahu abu na farko shine nan yin ado da kwalliya dan ranar Idi. Hadisin Umar bin Khattab wanda Buhari ina na cikin Buhari, wanda Buhari rawaito hadisi na 948. Insha Allahu wannan hadisi yana bayanin cewa yana da kyau ko da mutum bai ɗinka sabbin kaya ba, ya yi ƙoƙari ya samu kaya masu kyau nasa ya goge domin girmama wannan rana da girmama kansa. Za ka ga wasu ana samun matsaloli, ba sa iya su je masallaci amma ba tare da wani ado ba, kuma ba a ce a yi adon da zai kece raini ba ko wani abu. Ana son ka yi tsaftace kanka, ka yi abin da ya dace cikin ikon Allah subhanahu wataala, sai ka samu ladan hakan. Sannan abu na biyu shine yin wanka ranar Idi kafin tafiya sallar Idi. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya kasance baya fita sallar Idi har sai ya yi wankan Idi. Muwatta Malik, a cikin Muwatta Malik wannan hadisi yake, hadisi na 382. To insha Allahu yana da kyau, yana daga cikin sunnonin da malaman fiqh suka kawo a yi sallar, ma'ana cikin wankan sallar Idi yana cikin sunnar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, kuma yana cikin abin da malaman fiqh suka sunnanta shi. Yana da kyau mutum ya yi ƙoƙarin ya yi sa. Sa'id bin Musayyab Allah ya masa rahama yana cewa manyan sunnonin ranar Idi guda uku ne: tafiya masallacin Idi a ƙasa, da cin abinci kafin a fita a idin, ma'ana a idin ƙaramar sallah, a idin ƙaramar sallah, da kamewa daga cin komai sai an dawo a babbar sallah, da yin wankan Idi, ma'ana shine Irwa'ul Ghalil, shine abin da ya farin jayi kuma jama'a suka fi a ɗauka. Shine abin da ake so. Shine wasu na ikirarin cewa sai masu layya ne su riƙe baki ranar sallar babbar sallah, su dawo sai bayan sallar Idi su ci wani abu. A ko da mutum ba zai layya ba, zai iya riƙe bakinsa. Abin da ya fi inganci shine idan mutum zai yi layya, to sai ya bari sai ya yanka abin layyan, sai ya ci wani abu daga cikin abin da aka yanka na layyan. Insha Allah wannan su ne nan abin da mutum ya kamata ya yi. Sannan kuma kamar yadda ya zo a baya shine idan ƙaramar sallah ce, haramun ne mutum ya je masallaci ma bai ci wani abu a bakinsa ba, sai dai in tare da wani dalili nasa na zuciyarsa, amma ba wai dan da niyyar yin azumi ko wani abu ba. Saboda baki ɗaya wannan rana yin azumi haramun ne a ƙaramar sallah, amma babbar sallah mutum zai iya yi har zuwa a sako sallar Idi sai ya ci gaba da cin abincinsa. Sannan abu na biyu shine kame, ma'ana kame baki, ba a cin komai sai an dawo daga sallar Idi, shine duka bayanin da muka yi. Sannan abu na huɗu shine yin sallar Idi a ma'ana a musalla shine sunna, wato a bayan gari a wani fili ba masallaci ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita musalla ne domin yin sallar Idi. Sannan abu na biyar shine sunna ne a fitar da mata da yara zuwa sallar Idi, amma matan su yi shiga musulunci, kuma kada su sanya turaren da ƙamshinsa yake tashi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana cewa haƙƙi ne akan kowace budurwa da macen aure fita zuwa sallar Idi. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Insha Allah sai ya ƙoƙari, amma dole a kare mutunci da yanayin shigar da za a yi zuwa masallacin, a yi shiga ta addinin musulunci, ba shigar ta saba dokar musulunci ba. Abu na shida shine nan tafiya masallacin Idi a ƙasa idan da ikon hakan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya masallacin Idi a ƙasa kuma ya dawo a ƙasa. Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa yana cikin sunna tafiyar sallar Idi a ƙasa kuma a ci wani abu kafin a fita Idi. Turmuzi ne rawaito wannan hadisi. Shi ma insha Allah ana son mutum daga an sako sallar Idi, ma'ana a masallaci, zai iya samun koda dabino ne haka zama sai dabino ya ci, sannan sai dawo gida sai samu wani abu ya ci. Wannan shine sunna ce mai ƙarfi, amma idan hakan bai yiwu ba, mutum in ya dawo gida zai iya cin abincinsa insha Allah. Sannan abu na bakwai shine canza hanyar dawowa ko hanyar zuwa masallacin Idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana canza hanyar dawowa daga masallacin Idi, kuma Ibn Umar radiyallahu anhu yana cewa na koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam canza hanyar dawowa daga masallacin Idi. Shine abin da ake nufi wannan hadisi, shine hanyar da ka tafi masallacin kada ka dawo ta ita saboda samun lada ne falala, sai ka samu wata hanyar daban sai ka dawo insha Allah. Wannan shine canza hanyar da ake yi, kuma yana da matuƙar falala sosai. Sannan abu na takwas shine yin kabarbari a ranar Idi. Ana fara kabbar ne daga farkon watan Zulhijja har zuwa ƙarshen yini na ranar 13 ga watan. Ana son yawaita yin kabarbari a kowane lokaci, ba sai bayan sallah ba kaɗai. Imam San'ani yana cewa yin kabara tun daren Idi har zuwa ma'ana fara sallar Idi, yin hakan sunna ne a bisa haɗuwa mafi yawan malamai, saboda farrasa ma'ana faɗin yanayin yadda abin yake. Sannan sigan kabarorin da ake so a yi mutum idan za a yi masallaci shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Sannan abu na tara shine sanya turare don zuwa sallar Idi. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya kasance baya fita sallar Idi har sai yayi wanka ya sanya turare. Sannan abu na 10 shine ba a sallar nafila kafin sallar Idi ko bayanta, kuma ba a kiran sallah ko iƙama. Kawai ana yin sallah ne kai tsaye, daga liman ya zo za a ma'ana za a tada sallah a yi sallah, babu iƙama, babu kiran sallah da dai sauransu. Sannan abu na 11 shine yin gaisuwar sallah da fatan alkhairi da fatan Allah ya maimaita mana insha Allah. Wannan shine abu mafi muhimmanci, shi ma mutum ya kai ziyarce ziyarce guraren yan uwa da abokan arziki domin yin fatan alkhairi da gaisuwar sallah, domin lokaci ne na murna. Sannan abu na 12 shine cin wani abu daga cikin abin da ka yanka na layya bayan dawowa daga sallar Idi. Shi ma sunna ne mai ƙarfi. Yana da kyau dukkan mutumin da, kamar yadda muka bayani a baya, ya ɗauki azumi, to idan ya dawo sallah kada ya ci komai, ya ƙoƙarin ya samu abin da ya yanka na daga cikin layya sai ya ci insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya cin abinci a idin babbar sallah har sai ya dawo daga masallaci, sannan yana fara ci ne daga wani sashi daga abin da ya yanka na layyarsa insha Allah. Wannan shine abubuwan da suka fi inganci kuma abubuwan da suka fi falala da mutum ya kowane mutum ya aikata su a abin da ya shafi a ranakun sallar Idi insha Allah, saboda samun dacewa da rahamar Allah matuƙa cikin ikonsa da kuma yardarsa. Wannan shine nan bayani a bisa wannan, kuma insha Allah dukkan abin da yake na alkhairi ne muka faɗi hana, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, wanda kuma muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarce mu, saboda har kullum ɗan adam a uzuri ne. Muna wa kowa fatan alkhairi da fatan a yi sallah lafiya. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma amin. Masha Allah.